Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Muti. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Muti a yau a wannan lokaci za mu yi tunatarwa ne akan kula da maraya. Kula da maraya abu ne da ya kamata a ce mun duba shi da kyau, saboda a duk lokacin da maraya ya rasa iyayen shi to yana cikin wani kalan hali. Saboda haka mu kula da maraya, mu rinƙa tuna cewa mu ma wata rana za mu mutu kuma za mu bar namu 'ya'yan. Imam Ali alayhi salam yana cewa ka kula da maraya kamar yadda za ka kula da ɗanka, haka zalika kuma ka ladabtar da maraya kamar yadda za ka ladabtar da ɗanka. Kuma yana cewa ka horar da maraya kamar yadda za ka yi wa ɗanka. To kun ga wannan abin ya kamata a ce mun duba shi. Yadda za ka yi ma ɗanka haka ya kamata ka ma maraya, babu bambanci. Idan maraya yana cikin wani hali ko baya karatu ko yana cikin wani hali na rayuwa, to ya kamata a ce ka ɗauko shi ka kula da shi, domin wannan abin yana da matuƙar falala a cikinsa. Riƙe maraya abu ne mai wahala, amma sai mun daure, kuma abin da ya fi wahala ladan shi ya fi yawa. Saboda haka don Allah don Annabi mu rinƙa lura da cewa mu ma wata rana za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba mu san wani kalan hali za mu iya barin 'ya'yanmu a cikinsa ba. Idan mu ne muka bar 'ya'yan suke shiga wani kalan hali, ba za mu ji daɗi ba, duk da muna kabarurruka abin da yake faruwa a duniya duk za mu sani. Saboda haka a koda yaushe idan mun ga maraya yana cikin wani kalan hali, bai kamata mu bar shi ba, ko da a ce ba mu san shi ba, ba mu san iyayen shi ba, to amma ya kamata a ce mun ɗauko shi, mun kula da shi, mun kula da tarbiyyan shi. Idan ma yana wani abu ne da bai dace ba, to mu hukunta shi kamar yadda muka hukunta ɗanmu. Idan ɗanmu muna dukan shi ne wani abu, shi ma mu hukunta shi da yadda ya kamata, yadda dai kake wa ɗanka haka ya kamata ka mai. Saboda haka mu san cewa maraya abin tausayi ne, kuma abu ne da ya kamata a ce mun janyo shi, mun kula da shi. Insha Allah da wannan takaitaccen tunatarwa nake cewa sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.